Ba za ka koya Allah azanci ba. Eh, ba za ka koya masa azanci ba. Sai ka mutum ya addu'a ce wannan addu'ar Allah ina ma kai wani abu kaza kaza, ce kai koya Allah azanci, ka roƙe shi kai shiru. Ka ga aiki da cikawa na wanda ya isa ko mai hikima. Sai an san shi. In ka san a ƙarabu ilaihi min hawla lawari, mai kuma za ka yi? Me za ka yi? Nawa aka samu masu abu bala'i ya taso su roƙe shi ai abu. Nan karatun ashafa da ake, akwai dattijo da muka je gurinsa a nan titin Salga, sai ke ba mu labari duk daga can su Salga su bakin zo duk zuwa suke nan karatun ashafa da azumi lokacin malam babba. Sai suka fito, an tashi da daddare kurin gogo daidai makarantar na Muktariya, ga baki ɗayansu sai da suka je tsakiya sai suka ji wani abu kamar sarƙa mai faɗi kamar yawan taru, kawai an tau da shi za a rufe su. Ɗaya a cikinsu kalma ɗaya ya ce, ya hayu ya ƙayyo mu na jina, ya ce har yau da nake gaya maka magana na motsin da mu ƙara ji ba kenan. Ya amince, ya samu kwanciyar hankali da Allah. Ya hayu ya ƙayyo mu na jina, shikenan sai ya tserar da su. Lokacin da Fir'auna itin ƙaso ya taho zai kama runduna nan Musa alaihi musu kaca-kaca, da innahum la shirzumatun qalilun, yan tsirari ne kura, zai zo ya halaka su. Da suka hango ƙurar Fir'auna sai suka ce ina la mudrakuna, za a riske mu. Annan Musa alaihi yana da dumanina da Allah, sai ce kalla inna ma'i rabbi sai hadini, har abada Fir'auna ba zai cin mun ba, Ubangiji na tare da ni ko zai shiryar da ni. Ana zuwa ku sai aka ce ɗauki sanda ka da kirwa, kaga aiki da cika, yadda kirwa hanya 12 ta tashi, ku shiga ku ci. Suka shiga, suka haura. Fir'auna yana zuwa ya san shi dai dan shi ba za a yi wannan ba, amma wawaye ba su sani ba, su suna ganin wani abu ne kura, amma shi Fir'auna ya san a gurinsa tarko ne, amma sau da ƙifaɗin mulki kai ya faɗi sai ya haƙura. Annabi Musa alaihi salamu kuma da aka haura sai ya so ya ɗauki sanda ya doki ruwan ya koma, aka ce a'a, da tarkil bahar rahawan bashi haka, za ka ga me za a yi. Sai da Fir'auna izo, na farkon sun kusan fita, na ƙarshen sun gama shiga kawai sai aka haɗe ruwan, sai aka haɗe ruwan, aka haɗe ruwan. Sai ga Fir'auna yana wuntsul-wuntsul, kowa ba san ya kusance shi. Fir'auna suna kallonsa yana cewa la ilaha illallazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Ce Fir'auna ka ji kunya, kai kace ana rabbukumul a'ala, kai kace ma alimtu lakum min ilahin gairi, yau mu da kai kuma ka zo kake wannan. Sai da ya kunyata shi, aka share su kawai aka yi shi kenan. To kaga dumani na kenan, ka san Allah yana da shi kenan sai ka ƙura. Sannan saninka da Allah za ka samu dumani na. Tun da ice la yudiyu ajral musinina, wato zata aikin masu kyautatawa, to za ka samu kwanciyar hankali in kai kyakkyawan aiki. Kuma la yuslihu amalal mufsidina, duk abin da yake na wato na mabannata baya inganta shi, za ka samu kwanciyar hankali, ba za ka yi da kai wannan ba. To ɗumani na tsanan take samuwa, eh, ba za ka yi da kai wannan ba. Zalunci to ba za ka yi ba, domin ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waje altuhu bainakum muharraman. Kuma ya fito karara a Qur'ani ya kira ga mutum kaf ba musulmi ba, ya ayyuhan nasu innama bagayukum ala anfusikum, yake ka rufe kowa, duk zaluncin da kuke kanku zai kare, kowaye ya zalunci wallahi da shi zai kare. Shi yasa kawai ɗan adam kuɗin goro, to za ka yi hankali da shi a wannan.
Sai sake cewa la yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. In dai makirci ne ba zai haɗa da kowa sai masu shi. Zai haɗe da kowa ba sai masu shi.